Assalamu alaikum. Yau insha Allah zan ɗora daga inda muka tsaya jiya. Kowa cikin damuwa yake, likitoci biyu da nurses suna ta shige da fice a tsakanin ɗakuna har aka fito da Ƙariba, wadda fuskarta ta gama haɗewa don kumburi, zuwa ɗakin tiyata. Zama suka yi jigum har aka fito da ita bayan awa ɗaya. Ranar sun ga tashin hankali mara misaltuwa. Dr. Tani sai allurar bacci aka yi mata saboda jininta ya ƙi sauka, kuma ta sa ma kanta damuwa da rashin ganin Ƙariba. Awa 3 Ɗahiru ya yi asibiti, sai da ya fuskanci ko kamar komai ya yi daidai ya fito da alƙawarin zai koma washe gari. Bakin motarsa ya je, amma jikinsa sai rawa yake yi, da ƙyar ya shiga ya bar asibitin. Tuƙi ya rinƙa yi, sai ganin kansa ya yi a layin su Mawadda, ita kaɗai yake buƙatar gani a lokacin. A yadda hoton Bibi da Ƙariba suka zauna a kansa. Tun da yake bai taɓa ganin masifa irin wannan ba, ƙarin tausayin Mawadda ne ya mamaye zuciyarsa da babu wanda ya kai mata ɗauki kamar Ƙariba har aka raba ta da mutuncinta. 8 na dare ta ɗan gota ya kira ta, tana ɗauka muryarsa gaba ɗaya ta canza, ya ce, "Don Allah ki fito, ina waje." Tashi ta yi zaune ta ba shiri saboda yanayin da ta ji muryarsa, kuma ya katse kira. Ƙwaƙwalwarta ce ta shiga tunanin ko lafiya. Ta dai saka hijab ta sanar da yaya ya zo ta fita. A zatonta yana ƙofar gidan, sai ta hango motarsa a inda yake ajiyewa ƙarƙashin wata bishiyar darbejiya a kunne. Ta san ba haka suka saba ba, ciki yake shigowa, amma dai bari ta je ta gani. Kansa ta gani ya kwantar akan sitiyari saboda ya sauke gilas ɗin. Ta yi sallama, yana ɗago kai gabanta ya faɗi. Tashin hankali da damuwa ne ƙarara a tattare da shi. Kallonta yayi ya ce, "Ki koma ciki, dare yayi." "Ban gane in koma ciki ba, daga fitowa ta," ta ce tana ƙara matsowa jikin motar. "Tafiya zan yi, kin ga dare yayi, dama ganin ki kawai nake son yi." Giya ta ga ya saka zai tafi, ta zagaya ɗaya ɓangaren da sauri, ta yi sa'a a buɗe motar take, kawai ta shige. Bata san irin dauriyar da yake yi ba a wannan lokacin, yadda jikinsa yake babu ƙwari haka zuciyarsa ta yi rauni sosai. A sanyaye ya ce, "Me haka?" Ta riga ta san akwai matsala har ta soma ƙwalla, ta ce, "Kai zan tambaya, ka faɗa min ko ma menene don Allah." Jikinsa ta kula rawa yake yi, ya haɗa hannuwansa a ƙoƙarinsa na ɓoye mata. Tsoro ne kawai ya sake kama ta, ta soma kuka. "Yayanmu, kana ganin ban cancanci sanin damuwarka ba ne?" Ba niyyarsa ya sa ta kuka ba, hasali ma zuwa yayi don a tunaninsa ganinta ne kaɗai a wannan lokacin zai kwantar masa da hankali, sai dai abin ba haka ya zo ba. Ji yayi ya tsani kansa a baya da ya kasa gama tanadin aurensa har aka tura ta aikatau. Ƙaddara ta riga fata. Rintsa idanu yayi, "Ki koma ciki, kada wani ya ganki a motar nan, baba ba zai ji daɗi ba." "Wallahi bazan fita ba sai ka faɗa min ko ka zo mu shiga ciki," tace tana haɗa rai. Ya ɗago kai ya kalle ta, ta sake ɗaura fuska. "Na ji, fito mu je." Sai da ya fita sannan ita ma ta fito suka shiga ciki. Gaban ta yana ta faɗuwa, bata san me zai ce mata ba. Sai da ya fita sannan ita ma ta fito suka shiga ciki, gabanta yana ta faɗuwa, bata san me zai ce mata ba. Sun zauna akan kujeru suna fuskantar juna, duk ta ƙosa ta ji mai zai ce. "Ki yi haƙuri da rayuwarki ta baya Mawadda, ki yi haƙuri da talauci ya sa ki fita neman halak. Ki yi haƙuri da yadda talauci ya sa aka danne miki haƙƙinki a kotu. Mawaddatan wa rahma, ki yi haƙuri. Ni Ɗahiru ban yi komai domin taimaka miki ba a wancan lokacin. Idan mutumin nan yana da rai, ina fata Allah ya haɗa ni da shi ko sau ɗaya ne." Muryarsa ce ta karye alamun yana ɓoye kuka. Maganganunsa da yanayinsa suka sake ɗaga mata hankali. Yana magana tana hawaye, zuciyarta tana tuna mata da ƙuncin da take ta ƙoƙarin mantawa. A tsorace ta ce, "Ka fasa aure na ko?" Girgiza kai yayi. Nan da kwana 9 zaki zama mallaki na insha Allahu. "Ka tayar min da hankali, ka faɗa min abin da yake damun ka mana. Me ya kawo waɗannan maganganu?" Da a ce an ɗaura aurensa da ita, babu abin da zai hana shi rungume ta a wannan lokacin. Abin da yake zuciyarsa ya faɗa mata. "Rarrashi na zo nema a wurinki Mawadda. Na so a ce kin zama matata, za ki iya rungume ni ki kwantar min da hankali. Ki riƙe ni ki ce komai mai wucewa ne. I need you a matsayin mata ba budurwa ba, saboda a yau zuciyata ta haɗu da mummunan tabo, sai yau na gama fahimtar ki da rayuwar da kika yi kina jinyar jikinki da zuciyarki." Gaba ɗaya ta tsinke da lamarinsa, ya ƙara dagula mata lissafi. Tashi ki Tashi ta yi za ta fita, ya ce, "Ina za ta je?" "Baba zan kira." Na gaji da wannan juya maganar taka, ka fahimtar da ni yadda zan gane. Durƙusawa ta yi a ƙasa, hawaye wani na bin wani a kumatunta. Zan rarrashe ka, amma sai na san menene matsalarka. Ba shi da zaɓi da ya wuce sanar da ita abin da ya faru, abin da ya samu Ƙariba, saboda baya so ta koma cikin gida kowa ya gane ta yi kuka. Sai dai kafin ya gama labarin, Mawadda ta yi kuka har ta gode wa Allah. Shi ma dauriya ce da rashin son nuna gazawarsa a gabanta ya sa ta sa ya riƙe nasa hawayen. Ban taɓa ganin dabbanci irin wannan ba, baka sanar baka samar da duniya gaba ɗaya ta yi sake wurin ƙaruwar fyaɗe, yanzu ya wuce kan 'yan mata har da yara ƙanana. Ke da kika taɓa fuskantar wannan abin zaki fi ni fahimtar halin da Anty Ƙariba take ciki. Kanta kawai take iya kaɗawa, ta kasa cewa komai. Baƙin ciki na ba a kanta kawai ya tsaya ba. Ina tausayin duk wata mace da babba ko ƙarama, budurwa ko mai aure, da marasa imani cikinmu suke tozartawa ta hanyar yi musu fyaɗe. Ina takaici idan na tuna ranar da hakan ta same ki, ƙarshen ta bacci nake yi ko cin abinci. I was not there for you. Wadda ba haka na so ba, ba laifinka ba ne. Kallon ta yi, fuska ta jiƙe da hawaye. Ni da na zo ki rarrashe ni shine zaki bar ni da rarrashin ki? Ki tashi ki zauna, na ji daɗi ina da ke da zan faɗa ma damuwata. Kaina da zuciyata duka suka kulle, na kasa tunanin ɗazu. Sun ci gaba da hira akan wannan mummunar ta'asa da ta addabi al'ummar ƙasarmu. Ta ji tausayin Ƙariba sosai, balle da ta ji ita ma ta sha duka kusan irin nata. Hum, yayanmu ita ya yi mata ɗin ne ko dukan ne kawai? Ba ni da tabbas, sai gobe idan na je zan ji. Kin ga da an ɗaura aurenmu tare za mu je. Yanzu ma zan yi mata addu'ar samun lafiya, domin wannan tabon da wuya yake warkewa, duka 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 zahiri da baɗini. Ta ga har yanzu ina da tabon belt a jikina guda ɗaya ya ƙi bacewa, ta ce a hankali. Ɗahir ya dube ta, soyayyarta na ƙara samun gurbi a zuciyarsa. Ki tuna min ranar da aka kawo min ke, wannan tabon zan fara nema a jikinki na yi kissing ɗinsa. Tashi Mawadda ta yi cikin matsananciyar kunya, ta diririce tana neman hanyar fita, ta ce, "Na shige su." Ɗahiru shi ma ya tashi. "Ba ke kaɗai ba, ni ma na shiga," ya faɗa yana dukan bakinsa har da yi wa bakin faɗa. Ya riga ta kaiwa bakin ƙofa. Kin gani na yi nan, ki tabbata kin manta wannan maganar, kin ji ko? Da hannu biyu kamar tana korarsa ta rinƙa nuna masa ƙofa. Je ka, ni dai sai da safe. Takalman sai ya zura ya juya yana mata murmushi. Na ce ba. Shan kunu ta yi kada ka kawo wasa sai dai Shan kunu ta yi kada ya kawo wasa, sai dai kana ganin ta kasan dauriya ta yi, don ba ƙaramar kunya take ji ba. Ganin sama da take a wurin. Kace me? Zan iya kiran ki kafin na kwanta? Na yafe yayanmu, don Allah ka tafi. Gira ɗaya ya ɗaga yana murmushi. Kin tabbata? Eh, na tabbata. Da gaske zaki iya bacci ba tare da na ce miki sai da safe ba? Wadda tunda suke bata taɓa jin tana so ya tafi irin na yau ba, kuma sai wani jan zance yake yana ƙara saka ta jin kunya. Wayyo yayanmu, ka je duka na yafe. Dariya yayi ya tafi. Ta sauke ajiyar zuciya tana riƙe ƙirjinta da yake bugawa da ƙarfi. Ta taho za ta fita kawai ya sake dawowa ciki, idanunsa karab cikin nata. Ɗai ƙasa da kanta da sauri. Kina so na Mawadda? Ya faɗa da wata irin murya a tausashe. Wai ba za ka tafi ba? Sai kin bani amsa ko na dawo ciki mu zauna, na ga daren da sauransa. Ka fa san amsar, ban taɓa ji kin faɗa ba ne, shi yasa yanzu na ji ina kokwanto. Idanu ta ware tana ganin me zai sa shi wannan tunanin. So take ya tafi kuma saboda har yanzu maganarsa ta ɗazun tana mata yawo a kanta. Ina yi. Sake matsowa ya yi. Ta ja baya. Kina me? Cije leɓe ta ya lumshe idanunsa. Baya so tana wannan abin a yanzu dai da suke da katanga tsakaninsu. Sai da ta ja numfashi sannan ta ce, yayanmu Ɗahiru, ina son ka, amma don Allah ka tafi kafin na sa maka ihu. Ni fa ina son ki Mawaddatan wa Rahma, sai da safe. Sake fita yayi. Ta yi murmushi tana jiyo, oh Allah ka bani yayanmu Ɗahiru. Bata san ta ina ya sake bullowa ba, sai ganin sa ta yi a bakin ƙofar ya ce, "Amin ya rabbi." Ihu kawai ta sa masa, kunyar ta yi mata yawa. A yana jin haka.
Ya fice da sauri yana dariya. Toshe bakinta ta yi tana fatan babu wanda ya ji daga ciki. A can asibiti an yi wa Ƙariba aiki lafiya. Dr. Tani kam ba su da zaɓin da ya wuce sedating ɗinta, wato aka sa ta baccin dole, saboda suna so lokacin da za ta farka ta ga Ƙariba ma ta tashi. Mai yiwuwa hakan zai taimaka wurin daidaituwar jinin nata. Ɗaki ɗaya aka ajiye su zuwa wayewar gari. Dr. Auwal sai 12n dare ya koma gida. Falon da abin ya afku, wanda a waya ya sanar da mai gadi a faɗawa mai aikinsu kada ta taɓa komai da sunan gyara. Ya je hankalinsa ya tashi, haka ya hau sama yana ganin jinin 'yarsa a ƙasa. Ɗaki gaba ɗaya ya hargitse, musamman da yake a nan Ɗahiru ya yi wa Bibi duka. Kansa ya ji ya soma ciwo ya bar wurin. Su Najib matansu da Dr. Auwal da sassafe suka koma asibitin. Sun sami Dr. Tani tana ta bada oda a yi kaza, a ɗauko mata kaza, tana tsaye akan Ƙariba. Likitocin da nurses sai roƙonta suke yi akan ta koma nata gadon ta kwanta, za su kula da Ƙariba, amma ta ƙi, sai ma faɗa da take yi wa kowa, in koma in kwanta ku ƙarasa min yarinya. Mai gidanta da ta gani ne ta sa kuka, murya a shaƙe ta ce, "Daddy, ka ga Ƙariba ta ƙi farkawa tun jiya." Tausayi ta bashi matuƙa, ya san yadda take bala'in son Ƙariba duk cikin 'ya'yanta. "Zo mu je wani ɗakin ki ba su wuri su yi aikin su, za ta tashi insha Allah." Sai da yayi da gaske ta biyo shi zuwa wani ɗakin, sauran suka tsatsaya a waje suna jiran bayani game da halin da take ciki. An daɗe ana bincike har ta fara wata irin jijjiga akan gadon. Can dai aka sake yi mata scanning. Abin mamaki, wani ɗan ƙaramin glass ne cikin wanda suka soke ta ya shige jikinta ya taɓa ƙodar ta ɗaya. Dole sai an sake yi mata wani aikin. Su Safwan da girman su suka rinƙa kuka yayin da wata nurse take musu bayanin hakan yana faruwa sosai. A ji ciwo da glass ko ƙarfe, idan ya karye a jiki yawo yake yi. Zai iya bin duk inda ya so, idan an yi rashin sa'a ya taɓa mahimman sassa ya ji wa mutum mugun rauni. Dr. Tani dagewa ta yi ita za ta yi aikin, tana ta kuka kamar ranta zai fita. Wani azababben ciwon kai ne ya buge ta lokaci guda, sai jiri ta faɗi a ƙasa. Gado aka mayar da ita, mai yin aikin ya tafi da Ƙariba yayin da wasu suka tsaya a kanta. Iyalan gidan Dr. Auwal sun ga abin da ba su taɓa gani ba a wannan rana. An yi aiki lafiya, kafin azahar an fito da ita. Suna tsaye a kanta ta buɗe idonta mai lafiyar a hankali tare da motsa hannunta da yake cikin na Dr. Tani. Tana hawaye ta sake riƙe ta tace, "Ƙariba, kalle ni nan, kin gane ni? Momin ki ce." Baki da ido ɗaya sun suntume, da ƙyar ta iya motsa shi tace, "Momi." Mahaifinta da ƴan uwa ta rinƙa bi da ido ɗaya bayan ɗaya tana hawaye, ina suke lokacin da take ta kiransu da neman agaji. Hannu ta ɗaga ta ya fito, Dr. Auwal ya duƙa daidai bakinta, da ƙyar ta ce, "Babawo." Idanunsa sun yi ja sosai ya ce, "Na sani Ƙariban Daddy, ba zan bar shi ba. Warkewarki kawai nake da buƙata." Dr. Tani na kuka ta ce, "Ina wayar ta?" Mai gidanta ya miƙo mata, ta ce da su Safwan duk su fita, za ta yi waya. Kallon juna suka shiga yi kafin su bi umarninta. Suna fita ta kira Hajiya Mara ringin biyu kamar tana jira ta ɗauka. A lokacin kuma babban wan Dr. Tani ya shigo ɗakin. Ba ta da damar katse kiran tunda ya shigo, kuma a zuciya take. Hajiya Mara kusan kwana ta yi tana kiranta dama har da Ƙariba, babu wanda ya ɗauka. Haba Tani, haba don Allah. Tun kun ɗaga min hankali, ina ta neman ku tun jiya, ina ji ina tun jiya in ji ina Babawo yake daga cewa. Ɗaga murya Dr. Tani ta yi irin yadda wani bai taɓa ji ba, cike da masifa ta ce, "Dakata min maraƙisiya, Babawon banza, ashe ɗan naki ɗan akuya ne, dabba mara hankali." Gabanta ne ya faɗi ba don ya je ya tafka wata ta'asar ba, sai kuma ɓacin rai don ba za ta taɓa yin shiru ana zagar mata ɗa ba. "Tani, kin san da wa kike magana kuwa?" Cikin faɗa ta ce, "Wace ce ki banda macuciya azzaluma? Ni zaki ha'inta ki turo min wannan mahaukacin ya auri Ƙariba? To ki saurare ni, na rantse miki sai na ga bayan ki da na Babawo."
Wai me haka? Me yayi miki? Ashe iskancin nasa na ƙarya ne tunda bai dawo gida ya faɗa miki ba. Muna asibiti daga jiya zuwa yau an yi wa Ƙariba surgery har biyu. Kin ji ɗaya? Ya yi mata dukan da ko a fim ban taɓa ganin an yi wa mutum irinsa ba. Kin ji biyu? Ba don tsarewa ta Allah ba, saura ƙiris ya yi mata fyaɗe. Kin ji uku? Ki tsananta addu'a yarinya ta ta tashi, idan ba haka ba ban ga kuɗin da kuke da shi da zai hana na rufe ɗanki ba. Idan kin manta 2010, ni ban manta ba, amma ki sani ta inda aka hau ta nan za a sauko. Kashe wayar ta yi ba tare da ta bata damar amsawa ba. Hannu ta ɗora a ka ta saka kuka karo na biyu ana faɗa mata wannan kalma. Rannan Yasmin ta faɗa, yau Dr. Tani ta faɗa. Abu ɗaya ya tsaya mata a rai: Mawadda. Dr. Auwal ne ya kalli matarsa saboda gaba ɗaya ya kasa fahimtar inda ta dosa. Me ya faru a 2010 ɗin? Alhaji Munzali wan Dr. Tani ya yi dariya. Ashe 'yan boko ma suna ɓoye wa juna sirri. Yayi don Allah ka bar maganar nan. Iya abin kaɗai ta iya cewa, duk ta san ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Faɗawa mijinki ba hurumi na ba ne Tani, na zo duba ku ne duk da kin yanke alaƙa da mu saboda sawa ranki da kika yi ba ma ƙaunar ki, ba ma ƙaunar zuri'arki. Duk wani abu da muke yi miki muna yi ne don gyara. Son ƴaƴa ya rufe miki ido kin kasa fahimta. Kujera ta samu ta zauna tana kuka. Alhaji Munzali ya kalli Ƙariba ya ce, Allah ya baki lafiya, ya saka miki. Fyaɗe ba ƙarshen rayuwa ba ne, zaki ci gaba da harkokinki kamar kowa. Dr. Tani ta katse shi. Yaya Munzali bai yi rafin ɗinta ba. Irin dariyar kin ma raina min hankali yayi kafin ya ce mata, ko duk jikina kunne ne? Ba zan yarda ba. Na san dama dole ki yi ƙoƙarin ɓoyewa, amma ki sani rufewa ba gata ba ne. Zan wuce amma za mu dawo anjima tunda na tabbatar da labarin ba jita-jita ba ne. Bin bayansa ta yi tana ta cewa ba a yi wa Ƙariba fyaɗe ba, ya yi tafiyarsa ya ƙyale ta. Da ta koma tsare ta Dr. Auwal ya yi, tana kuka take bashi labarin komai tun daga zuwan Mawadda asibitin har yadda suka yi da Hajiya Bara ta shiga da shigar su kotu. Ƙariba tana ji ta yi ta kuka saboda ita mahaifiyarta ta ba da shaidar zur, ta ɓata ma wata rayuwa. Batun Alhaji Munzali kuma, alƙalin da ya yi shari'ar, Justice Daud, ashe ƙanin abokinsa ne bata sani ba. Ta manta wani lokaci da rashin haihuwa ya dame su, Alhaji Munzali ne ya yi sanadiyar haɗa ta da matarsa har aka dace. Ranar da ta je kotun ba da shaida bata gane shi ba, shine ya tuna ta hanyar yake faɗa wa ɗan uwansa ya ga likitan nan yau a kotun su, wanda Alhaji Munzali ya ji labarin a wurinsa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, har gida ya je ya same ta saboda ya bincika, ya gane shi ne wanda aka ce zai auri Ƙariba a lokacin. Dr. Tani ta shafa wa idonta toka ta ce ƙarya ne, kuma cakula dukkansu 'yan uwan nata ba sa son yaranta su ci gaba. Ya yi baƙin ciki sosai a lokacin, ya ce mata ta je da sannu duniya za ta bayyana mata halin yaron, domin ya yi bincike a kansa ya kuma tabbatar ba shi da tarbiyya, gashi kuwa ta gani a zahiri. Dr. Auwal ransa ya yi matuƙar ɓaci, shine kika ɓoye min abu mai girma irin wannan saboda kina son ƴarki ta yi aure? To gashi nan kin ba da shaida an sake shi, ya zo ya lalata miki taki ƴar auren da kika so ta yi kuma bai yiwu ba. Haƙuri ta shiga bashi yana riƙe da hannun Ƙariba, ya ƙi kallonta kuma bai samu nasarar yi mata fyaɗen ba. Muka je ɗakin. Da gaskiyar Alhaji Munzali, tunda asibitin ki ne nan, na yi imanin zaki duk yadda zaki ki rufe maganar. Daddy, zan gyara al'amarin nan wallahi, ko zan rasa aikina sai na kulle maraƙisiya da ɗanta, amma ku yarda Allah bai bashi dama a kanta ba. Tana ta magana bai sake ce mata komai ba har 'yan uwansa 'yan ganin ƙwaf suka fara taruwa, zance ya bazu kamar gobara an yi wa Ƙariba fyaɗe. Bibi da ya bar gidan su Ƙariba, wani abokin shashancinsa ya nema ya zo ya ɗauke shi saboda ya kasa tuƙi, hanci jini, baki jini, jikinsa ya bugu sosai. Ɗahiru ya tara masa gajiya. Kashe wayarsa ya yi don ya san Hajiya Mara za ta kira shi. Shi kuwa burinsa ya cika, wannan wawuyar Ƙariban yanzu ko giya iyayenta ke sha dole su sarara masa. Takaicinsa ɗaya da bai samu ya ƙarasa ba, sai kuma tunanin waye wannan mutumin da ya zo har ya dake shi haka. Ko.
Bacci ya kasa yi saboda rashin sanin mutumin da sunansa. Ya sa ma ransa don sun faɗo masa a bazata ne, amma ranar da zai sake haɗuwa da shi sai ya nuna masa shi Bibi ba a ja da shi. Lallai. 'Yan uwan Mawadda su Rafi'a duk suna gidan yau ana ta tsare-tsaren biki, jin su take yi wai ita ce za ta yi aure. Abin kamar almara, gani ta yi har azahar ta wuce yau Ɗahiru bai kira ta ba. Ta tashi ta bar su a tsakar gida ta je ta kira shi. Yana zaune a falon Baba Professor ana masa gyaran targaɗe. Hannunsa na dama garin dukan Bibi ya samu targaɗe. Bai sani ba sai cikin dare wurin babban yatsansa ya kumbura ya soma damunsa da ciwo abu har da su zazzaɓi. Ƙarfe 8 ya kira Attahir, shine ya taho da shi gidan. A hanya kafin su zo yake bashi labarin abin da ya faru. Ina ma tare muke wallahi bayan mun yi masa duka mu dandatsa matsiyaci. Irin su fa kamata yayi a mayar da su huhu lahu ta yadda ko sun ga mace nan gaba iyakarsu da ita ido. Gara da baka gani ba bro, da abin da kwana a raina ya dame ni matuƙa, da shi da wanda ya yi wa Mawadda jiya na tsine musu ya fi a ƙirga. Ana gyaran hannun yana gumin wahala. Ta kira har sau biyu, Attahir ne ya ɗauki wayar a kira na uku ya ce mata ana masa gyara zai kira idan an gama. Tunda ta ji haka hankalinta ya kasa kwanciya, ko hirar ta kasa da yayyanta. Bayan minti 10 ta sake kiran Attahir ya kuma ɗauka. ‘Yar uwarmu an gama, amma kin san mutumin nawa rago ne, kuka yake yi shi yasa na karɓe wayar. Ɗahiru ya tashi yana cewa ya bashi ya hana. Yadda ya ji ta damu sosai ya ce ta kwantar da hankalinta zai kawo mata shi yanzu. Baka tausayi na zaka ce na fita yanzu? Ɗahiru ya ce yana karɓe wayarsa. Na ji kamar tana kuka ne ya zolaye shi. Waye ma ya ce ka ɗaukar min waya? Sai da ya huta ya ci abinci sannan suka tafi da Attahir ɗin. Da ya kira ta ya ce suna waje, cewa ta yi su shigo ciki. Shi kaɗai ta samu a zaune ta tambaye shi ina Attahir, tana kallon hannu. Na kora shi waje. Yaya hannun? Ta ce da damuwa. Ni fushi nake tun safe baki neme ni ba. Yayan mu kai ne fa jiyan nan. Yayi murmushi. Me na yi jiya? Babu komai. Ashe dai kina so na? Attahir ya ce kin yi kuka da ya faɗa miki. Ba wani nan, kai ne ya ce ka yi kukan. Na so in gani sai na tara botiki. Kin ci bashi yarinya, bari na tashi zazzaɓi nake ji. Hankali ya kwanta kin ganni ko? Ya ce da dariya. Ita ma ta ce kai naka bai kwanta ba da ka ganni sosai kuwa. Mawaddatan wa rahma. Saura kwana 8 kina taya ni ƙirge kuwa? Dariya ta yi suka miƙe tare tana masa Allah ya ƙara sauƙi. Ya karkace kai yana kallon ta. Kina jin daɗin ki? Me kuma na yi? Ni ne mara lafiya, ni na kawo miki kaina. Ki duba ni sannan ko rakiya babu. Murmushi ta yi masa. Allah ya baka haƙuri, mu je. Tare suka fito waje suna yi wa juna murmushi. Attahir yana hira da tasa masoyiyar. Nawal ya hango su sun burge shi. Daga bayan motar babban yaron garwashi ne ɗan Mani ya saita su ya ɗauke su hoto a ƙofar gidan. Dariyar mugunta ya yi shi kaɗai. Garwashi kwatancen ƙarya ya yi wa Bibi duk da sun gano ainihin gidan har da batun aurenta da za a yi. Ba tare da bata lokaci ba Bibi ya turo musu kuɗin wanda suka raba su bakwai. Shine ɗan Mani ya zagaye shi kaɗai ya ɗauko hoton duk da bai san waye Ɗahirun a gare ta ba. Burinsa ya ɗauke ta a ƙofar gidansu dama. Wayarsa ya tura a aljihu ya nufi titi, yana fito zai je ya shaida wa Bibi a farashi mai tsada. Zuwan iyayen Ɗahiru gidan su Malam Fatihu. Baya za mu ɗan koma kaɗan da in muka ɗan tsallake. Bilal ya kira shi, Baffa da Inna sun zo suna gidansa, amma Baffa ya ce ba zai kwana a Kano ba, saboda haka ya yi sauri ya zo ya kai su gidan Malam Fatihu. Da sauri ya miƙe, ya yi sa'a ba ranar aiki ba ce. Attahir ne ya shigo ya gan shi yana saka kaya cikin sauri. Sai ina kuma baban soyayya?
Yaya kan naka? Dube-dube yake da sauri-sauri. Attahir, ina mukullin motata? Jiya sai da na ce ka kai ni gida, gashi su Baffa sun zo ina nan. Kafaɗunsa Attahir ɗin ya riƙe, dakata mana, ni ban san ka da wannan garajen ba, me yake faruwa? Daurewa yayi duk da yana ganin lokaci na ƙara tafiya ya faɗa masa wayar Biliya. Murna sosai ya taya shi don ya kula ba ƙaramin so yake yi wa Mawadda ba. Abu ne kuma na gida, shi yasa da Ɗahirun ya nemi ya raka shi ya ce ba yau ba. Har ya fita ya dawo ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Riƙe da hannun nasa Ɗahiru ya ce, na gode kuma ka yi haƙuri ina ta masifa. It is called love, babu damuwa. Abu ɗaya ne dai, idan ka kaso mana Anti Ƙariba. Fita yayi yana dariya ya tafi gidansa domin ya shirya. Fatansa dai iyayen nasu su taimaka su amince wannan karon, kada wani abu ya sake raba su. Garwashi da yaransa sun yi nasarar zuwa garin Tariwa, inda da ₦200 suka samu wani mai bakin reza ya kwashe komai da ya sani game da su Mawadda. Ya faɗa musu gidan ne kawai dai ba su sani ba a Kano, amma ya san na mai gari ne. Mawadda tana kwanciya a ɗaki Ada ta shiga ta same ta. Tashi ta yi da sauri don ta san Ada ta hana ta wannan kwanciyar da tunani. Kamar ta sani ko Ada ta ce, Me na faɗa miki ɗazun da na shigo? Ki yi haƙuri, na tashi yanzu." Ta amsa tana gyara katifar da ta kasance tasu ita da Rafi'a. Ada, ɗazu me yasa aka turo tambayar gyaran jiki kika sallami yaron wai baki da lafiya? Zaki fara wasa da sana'ar ki ne saboda damuwa ko me? Yadda ta yi maganar da fushi ya sa Mawadda yin ƙasa da kanta, ba ta da wani kuzarin aikin, kanta cushe yake da tunanin rayuwarta. Sakaye ƙofar Ade ta yi kada a ce ta sa 'yar fari a ɗaki, ta sassauta murya, ki ƙara haƙuri yadda kika saba, kin ji ko? Ni kaina abin nan ba ƙaramin damuna yake ba, amma yaya muka iya da abin da ya gagare mu? Hawaye ne ya taho mata, ta yi saurin sa gefen ɗan kwalinta, sai dai Mawadda ta riga ta gani, hankalinta ya yi matuƙar tashi ko Ada, wallahi na daina, me zan faɗa, me zan dafa idan kin tafi? Ta ce tana buɗe ƙofar ɗaki. Yau ake kai lefen 'yar Barira ƙanwar yaya, shi yasa ta fita da wuri. Ita ma Adan yanzu za ta ƙarasa shiryawa su tafi da su iya. Mawadda kaɗai za ta rage saboda baba. Fara'ar dole ta ƙirƙiro domin kwantarwa mahaifiyarta hankali. Ta tafi kicin. Tana fita Ada ta zauna ta ci kukanta don ta san babu wani abu da za su iya yi domin kawo wa 'yarsu farin ciki da ƙaddara ta shiga tsakanin ta da su. 12 Ɗahiru ya isa gidan Biliya. Baffa ya gama faɗan ya ɓata musu lokaci, ya yi ta aikin ba da haƙuri. Inna ta kalle shi, a ranta ta yaba da yadda 'ya'yanta suka koma ba burinta yanzu a kansa ya ƙare, shi ma ya ajiye iyali kamar 'yan uwansa. Hansa'u ana ta firirita Ɗahiru ya zo. Abinci ta kawo masa, da yake yunwa yake ji yau bai gwale ta ba ya ci. Furera ta ce, kana yawo da yunwa har tsakar rana haka, an ce ka yi aure ka zauna shiririta. Kai yaya Furera, kin matsa wa yayanmu Ɗahiru, cewar Hansa'u tana satar kallonsa. Inna ta gane ina zancen ya dosa don Furera ta jima tana maganar a haɗa Hansa'u da Ɗahiru aure. Sauya hirar ta yi saboda kada su fara rigimar da suka saba. In ce ko ka sanar da su Malam Fatihu za mu zo? Dafa kai yayi ya ce ya hanzarta kiran Mawadda ta faɗa kafin Baffa ya fita daga ɗakin da suke tattaunawa da Biliya. Jin an ambaci Mawadda ya sa Furera haɗa rai. Inna, gidan su Mawadda za ku je kuma? Yanzu biye masa za ku yi ya auri yarinyar da ta gama lalata rayuwarta a titi? Idan ba Hansa'u ce ba kwa so, ba dole ba dole, amma bai kamata ku bar shi ya ɗauko wadda za ta gurɓata mana dangi ba. Tashi ki bar wurin nan kafin na saɓa miki. Biliya ya daka mata tsawa yana shiga falon. Ranta a ɓace ta miƙe, Hansa'u na mara mata baya suka fita. Inna ta ce ya riƙa haƙuri tunda ya san halinta. Ɗahiru kuma ya fita waje ya kira Mawadda, wayar tana ringin gabansa yana faɗuwa kada ta ki ɗauka. Su Ado sun gama shiryawa suna jiran a daidaita sahu da Marwan ya je samowa a bakin titi. Ita kuma tana gyaran salad ta ji wayar. Ganin sunan mai kiran ya sanya zuciyarta tsananta bugu, muryarta ma gaba ɗaya canzawa ta yi kamar wadda ta yi gudu, ta yi masa sallama.
Lumshe idanu yayi yana jin daddaɗar muryarta tana gaishe shi. Yayan ko baka ji ne? Ta faɗa tana jijjiga wayar. Ajiyar zuciya ta ji sannan ya ce, ina jin ki. Kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau, ta ce duk ta kiɗime da jin muryarsa. Za mu zo da su Inna nan da ina ganin ba zai kai awa ba. Baba yana nan ko? Eh, zan sanar da shi. Kashe wayar ta yi ta tashi. Yanzu me za ta faɗa wa baban? Tana tsoron kada a ce ita ta ce ya kawo su tunda bata san yadda suka ƙare jiya ba. Ada ta je ta faɗa wa ta hau salatin. Mu da za mu fita, tsaya na sanar da babanku. Basu jima ba suka fito tare, da kansa ya faɗa wa su Inna. Mawadda kicin ta koma. Ada ta ce ta ƙara abincin, tana aiki tana ji suna tattaunawa akan amsar da baba zai bayar idan Malam Isyaku ya tado da zancen Ɗahiru. Iya kaɗai ce ta bi mai adaidaita sahun aka bar Ada da Inna. Bari mu ɗan dakata, zuwa anjima kaɗan zan sa muku ci gaba.